Kuma ni ba wata jiha da na zauna nake jin daɗin rayuwa a cikinta ta kuma burge ni irin jihar nan tamu ta Yobe, domin na ga abubuwa iri-iri na ci gaba. Kuma alhamdulillahi, wannan jiha ta more da uba na gari, ta more da miji na gari. Mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, mutum ne mai kishin jiharsa, mai kishin al'ummarsa, kuma mai kishin Najeriya baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Da farko dai, bawan Allah nan ya duba da irin yadda yake tafiyar da al'amarinsa, ya yi ƙoƙari a ɓangaren ilimi. An kai wasu matasan ƙasashen waje, an ɗauki nauyin karatunsu. Ya yi haka ɓangaren lafiya, ya kula da marasa lafiya, ya kula da asibitoci, duba da irin manya-manyan asibitoci da ya giggina a ƙananan hukumomi da kuma sababbin asibitoci da ya ƙare a cikin jihar. Sannan ya gina makarantu iri-iri. Daga ƙarshe ma in taƙaice ma, ka ganni nan kullum sai na je kasuwa, da sai dai in zauna a ƙwar gida, amma yau ta kai ta kawo gaba ɗaya zancen da nake ma, mai girma gwamna Mai Mala Buni ya gina katafariyar kasuwa ta zamani, kuma ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba, wanda alhamdulillahi muna ganin abubuwa na ci gaba. Kuna ji na?
Ina jin.
Sannan hanyoyin sufuri, an gyara tituna, wasu an ƙirƙire su an yi, wasu kuma na da ne aka yi musu kwaskwarima, aka gyara su, aka zuba musu kwalta ba ha'inci. Sannan aka yi lambatu saboda matsalar cin ruwa. Sannan kuma bara ki ji, su kansu 'yan gudun hijira irin waɗanda ibtila'i ya faɗawa, ya yi ƙoƙari wajen killace su da ba su kulawa. Sannan ya zuba security a wannan jiha. Yaushe rabon da ku ji ƙarar ko tayan mota ta fashe?
Gaskiya ne.
To sannan ɓangaren abubuwan more rayuwa da kuma matasa da mata, me ya yi musu?
Abubuwan da aka yi na morewa rayuwa a wannan jiha suna da yawa. Na farko dai ɓangaren sufuri, sai aka ƙirƙiri ROTA wacce za ta dinga kula da shige da fice na motoci da zirga-zirgar su. Abu na biyu, manyan motoci da suke kawo kayan abinci da wanda suke kawo kaya iri-iri na masarufi, sai mai girma gwamna ya ware masa katafaren fili wanda aka yi masa lakabi da Trailer Park, wata duk babban mota nan za ta zo domin kar su shigo cikin gari a samu cikurkuɗewar al'umma da kuma kawo gosulo a cikin titunan cikin gari. Ina fata kun gane. Sannan abu na gaba, abu na morewa rayuwa, a baya a wannan jiha ta in za mu tafi umara ko Maka ko za mu tafi ƙasashen duniya, sai mun zo wasu jihohin muke zuwa. Amma zuwan mai girma gwamna Mai Mala sai ya yi wani abu da ya ɗaure wa duniya kai ya kuma burge duniya, domin ya yi katafariyar airport wacce babu irinta duk faɗin Afirka, ba ma faɗin ƙasar nan ba, faɗin Afirka. Ina fata kun gane.
Mun gane.
Yawwa, a ɓangaren matasa kuwa, ina mai tabbatar miki an samo wa matasa aikin yi birjik a wannan jiha. Mata ku an ba su jari, an koya musu kiwon kaji, an koya musu kiwon awaki, an koya musu ɗinki, an koya musu gyaran kai, wanda mace za ta dogara da kanta, ta taimaki kanta da 'ya'yanta, ba sai ta tsira idanu mijinta ya bata ba. Sai aka ɗauko ɗan amana, Dr. Muhammad Goje, aka danka masa ita wannan hukuma. Tana kula da duk wani abu da ya danganci al'umma, suna shiga lungu, saƙo, birni da ƙauye domin tallafa al'umma. Gobara ka yi, tsautsayi ne ya same ka, so za a taimaka ma.